Mun zo mun samu ofis a cikin wani yanayi wanda za mu iya cewa yanayi ne wanda ba shi da daɗin faɗi. Na Architect Yusuf Danjuma Zarewa, Director General, Kano State Urban Beautification and Landscaping Agency. Mun zo mun samu ofis a cikin wani yanayi wanda za mu iya cewa yanayi ne wanda ba shi da daɗin faɗi. Mun zo mun samu ofis, kusan duk wani abu da yake na cikin ofis mun zo mun same shi kusan babu komai. Ofis da ba za ka iya zama ba, kujerar zaman kanta, komai da komai an riga an vandalizing ɗinsa. Amma cikin hukuncin Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni, ya sahale, aka zo aka gyara wannan ofis ɗin iya yadda kowa zai iya ganinsa. Wanda na tabbatar duk wanda ya taɓa zuwa ofis ɗin nan zai tabbatar da cewa wannan ofis ɗin yana daga cikin ofisoshi na gwamnati na jihar Kano wanda yake suna cikin hayyacin da ya kamata a zo a same su. Eh, kamar yadda na faɗa, abubuwa da yawa da muka zo muka tadda wannan ofis ɗin babu. Duk wani abu da ka sani, hatta abin da ake cewa wall bracket na ƙwai, mun zo mun samu a ofis ma an cire shi. Babu komai, kujerun da muka zo muka samu duk a karye suke. In fact, ina so in taƙaita, duk abin da ka sani na alatu ne na ofis na zama ko duka babu abin da ba mu muka siya muka zo muka sa shi a ofis ba. Alhamdulillahi, akwai ayyuka da yawa wanda wannan ofis ɗin ya bijiro, wanda shi kanshi mai girma gwamna ya gani kuma ya yaba mana, ya yaba mana da hoɓɓasar da muka yi. Muna da abubuwa da yawa wanda muke so mu gabatar kamar blueprint. In fact, wasu abubuwan mun riga mun yi su, mun zana su, muna da design wanda mun nuna mai girma gwamna kuma ya gani, ya yi appreciating, har daga cikin ayyukan ya sahale mana mu je mu gabatar da ɗaya daga cikin ayyukan nan, wanda kamar yadda aka sani, duk wanda ya bi a nan wajen SSG office, wannan hanyar da ake kira Wudil Road, za ka je ka ga yadda muka ɗauko aiki a gurin. Muna landscaping gurin to the high standard. Duk wanda ya wuce ta gurin zai ga cewa ba dole ba ne ya gane cewa wannan gurin ne domin yanayin da gurin yake a da. Mun yi landscaping ɗinsa, mun yi railing ɗinsa, akwai wuta da za mu sa, mun shuka bishiyu, ana nan. Nan gaba, nan da 'yan kwanaki, muna sa rai za mu kammala wannan aikin kuma mai girma gwamna ya zo ya buɗe wannan aikin. Aiki ne wanda yake muke yin sa kamar irin aikin da ake yi a ƙasashen waje inda suka ci gaba. Sabida haka irin wannan aikin su muke bijirowa jihar Kano, su za mu rinƙa yi daga nan har izuwa lokacin ma da ba ma tunani. Sai mun tabbatar da cewa jihar Kano ta shiga daga cikin jerin jihohin da suka fi kowace jiha kyau. Za mu yi shuke-shuke a jihar Kano, za mu kawo abubuwa na alatu, na kwalliya, na birni, za mu kawo abubuwa da yawa wanda mutane ba su saba gani ba sai sun fita daga wannan ƙasar tamu. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi wannan aikin cikin yanayi na minimizing resources domin tabbatar da nasara a jihar Kano da kuma Excellency Abba Kabir Yusuf a yi alfahari da cewa ya ba da wannan ofis ɗin ga hannun da ya fi dacewa. Domin kamar yadda na sha faɗi a baya, ni professional ne akan wannan aikin. Wannan shine abin da na karanta a jami'a, a kansa ne digiri na farko kuma a kansa ne digiri na biyu. Sabida haka kuma na yi aiki a gurare daban-daban, ina da experience na irin wayannan ayyukan da His Excellency Abba Kabir Yusuf ya sahale min domin in zo in taimaka masa. Kuma insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina domin in ga cewa na fitar da shi kunya da wannan amanar da ya ɗauka ya bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.